Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, wanda ya haɗa da noma, kiwo, hatsi, sana'ar gwangwan fawa, sana'ar mota, canji, gwari, sana'ar waya da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya.
Ali Isa Bakori, wannan yake ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar Tumatur Market, wannan yake ya riƙi ciyaman na matasan kasuwan nan tsawon shekara 8. Ya zo ya yi vice chairman na chairman overall a kasuwan nan tsawon shekara 8. Ya zo ya riƙi ciyaman na kasuwa tsawon shekara 4. Sakamakon yanayin ayyuka da sauransu, da kanshi ya resigning, ya ce ya kamata wani ma ya riƙe wannan. Wani ya riƙe, mun ɗebi shekaru har Allah ya kai ga shi kuma Allah ya mai rasuwa, aka ɗauki mataimakin shi mai suna Alhaji Mamuda Wafa, aka ba shi ciyaman. Jama'ar kasuwa suka duba mahimmancinmu da yadda muke zamantakewa da jama'a, suka ƙara dawo da ni, suka ce in ƙara kasancewa a matsayin vice chairman ɗin shi don kawo wa kasuwa tattalin arziki da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Alhamdulillahi, mun yi godiya ƙwarai da aniya da jama'a da Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu wannan iko muka kawo wannan lokaci. Kaɗan daga cikin tarihin kasuwan nan, wannan guri ya zamanto guri kenan na biyar wannan muka zauna a Abuja. Na farko mun yi zama a Garki, daga Garki muka taso muka dawo Wuse Market, daga Wuse Market muka koma New Market, daga New Market muka koma Maraba, daga Maraba ne Allah da ikonsa su hukuma ta Abuja ta FCDA ta duba ta ga bai kamata ba a ce cikin FCT babu kasuwar kayan miya irin wannan. Suka ƙara dawo da mu nan kasuwar tumatur daidai Abuja, wacce take a ƙarƙashin masarautar Sarkin Jiwa. Mai martaba Sarkin Jiwa ya ba mu gudunmawa sosai 100%. Wannan yake da haka sarakunan gargajiya suke, to gaskiyan magana da an yaba masu kuma da an ba su lambar yabo. Sakamakon an yi yunƙuri na a tashe mu daga nan, amma mai martaba Sarkin Jiwa ya yi tsaye ya ba da gudunmawa, wannan yake har aka tabbatar da mu a kasuwan nan. Yanzu a taƙaice muna da shekara tilis 27 a cikin wannan gurin. A hakan godiya da Ubangijinmu mahalicci wannan ya ba mu iko mu muke tafiyar da harkar kasuwan nan. Wannan yake a duk shekarun nan ba taɓa kawo mana polis da sunan ya zo ya zauna don ya zama shine doka a kasuwan nan ba. Hukumar Tumatur Market Seller Association ita take ɗaukar ɗawainiyar komi a kasuwan nan, kuma muna zaune lafiya. Ba a marin mutum a kasuwan nan, ba ka zagin mutum a kasuwan nan, ba ka ihu a cikin kasuwan nan, ba ka cin zarafin wani dan ya zo yana baƙo. Asali ma akwai hukunce-hukunce da muka ajiye, irin in ka mari mutum akwai dokar da muka ɗauka saboda zaman lafiya. Na biyu, dukkan wanda yake kasuwan nan in dai memban mu ne, mun mai ID card. Wannan yake daga nan ko ya je Maiduguri, ko ya je Sokoto, ko ya je Port Harcourt, ko ya je Lagos, in wani abu ya faru da shi ya nuna wannan ID card, direct za a kira mu. Kuma insha Allahu duk wannan garurrukan da na lissafa ba wanda ba za mu iya zuwa don damuwar membanmu da ke cikin kasuwan nan ba. Sai na biyu, akwai inda gwamnati gaskiya ta yi mana ƙoƙari, akwai wanda yake kuma ƙungiyar nan ita ta yi ƙoƙari, domin duk abubuwan da ka gani a cikin kasuwan nan ƙungiyar nan majority ita ta yi, amma gwamnati ita ta ba mu fili. Amma duk wani gyare-gyare da ka ga a cikin kasuwan nan, to ƙungiyar nan ita ta ɗauki nauyi.
Tabbas mun yi wa Allah godiya. Yadda duk ake so mutum ya kai cikakke, to shugabannin kasuwan nan sun kai, domin ba mu da tribalism a kasuwan nan. Idan kai Ibo ne, idan kai Tibi ne, idan kai Idoma ne, idan kai Kaje ne, in Bahulatani ne, in Babarbare ne, in ma Bakano ne kai, to alhamdulillahi muna zaune lafiya. Kasuwan nan ba mu da bambanci. Kowa ya zo, ko ku 'yan jarida nan da kuka shigo yau, to mu mun anshe ku hannu biyu, kuma mu ne. Kuma in Allah ya yarda ba za ku koma da wani cikas ba. Sai addu'ar da muke yi ga mutane, yadda muke zaman lafiyar nan, Allah ya ƙara tabbatar mana da shi. Kuma muna da gudunmuwa, muna da gudunmuwa 100% a kasuwan nan, domin ko lokacin da aka yi corona, kasuwanmu bata daina kawo abincin da za a amfana da shi a cikin garin Abuja ba, don ko ina a Abuja an rufe, amma da alfarmar Allah da ya bamu, kasuwanmu ba a rufe ta ko na rana ɗaya ba. Ana barin mu muna fitar da abinci, ana supply ɗin abinci ga zuwa al'umma, zatile irin su tumatir, onions, pepper, tattasai, shambo, Irish potato, sweet potato, kabeji da sauran dukkan wani nau'i na abinci, shinkafa da masara da alkama da dawa da duk abin da kuka sani. Bayan nan muna da gaggan manoma a cikin kasuwan nan, wannan yake at least a shekara suna noma abin da ya kai sama da tan 3,000. 'Yan cikin kasuwan nan ne su suke ɗaukar kuɗinsu su je su yi noma don su taimaka wa al'umma. Saboda haka mun gode wa gwamnatin Najeriya, mun gode wa local government ɗinmu, mun gode wa ministan Abuja, muna godiya ga ubanmu, shugabanmu, mai martaba Idris Musa Sarkin Jiwa, da gudunmuwar da yake bamu a kasuwan nan akan ta ci gaba. Muna da mace zakakura wacce take mai ƙoƙari, mai son mutane, wacce take kowa zai yi mamaki irin yadda macen nan take ɗaukar ɗawainiyar jama'a. To gaskiyar magana, ko a maza sai an zaɓa, sai kuma an sa'a kafin a dace haka. Wacce take sunanta ana ce mata Dubora, ita ce market management ta nan areas. Alhamdulillah, gaskiyar magana muna zaune lafiya da ita, kuma muna zaune lafiya da MD ɗinta, wannan yake shi na cikin gari shine amma jagoranta. Gaskiya mun ji daɗi, kuma da fatan dukkan al'ummar da ke Abuja da kewaye, mu ƙofa a buɗe take. Duk wanda zai kawo mana gudunmuwar zaman lafiya ko wani ci gaba ko kawo tallafi a bisa kan kayan abinci ya sauƙi a Najeriya da Abuja, muna na'am da shi. Kuma kamfaninmu a buɗe yake, kowa zai iya zugo ya sa hannun jari, a shirye muke mu anshe shi. Amma ba ma so mutumin da zai kawo mana cikas, don ba ma ta'allaki da ɗan ƙwaya ko mashayi ko wasu dai makamantan irin haka. Sakamakon haka ma wannan kasuwa mai daraja ta ɗauki doka, kwaman sigari baka isa ka shiga cikin kasuwan nan ka busa shi ba. Muna da wannan doka. Bare a ce an kawo wiwi ko wani shaye-shaye, ba shi a kasuwanmu, kuma ba mu tare da masu yin shi. Kuma wannan suke yi ma mune masa addu'a Allah ya shirye su. A kaɗan kenan daga cikin bayanan da zan iya yi, da fatan Allah ya kasuwan nan albarka, mabiyan da suke bin mu Allah ya masa albarka, Allah ya ba mu haƙurin mu da za mu tafi da su, su kuma Allah ya ba su haƙurin da za su yi mana biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Makasuwar tumatur, tarugu, albasa da sauransu, kasuwa ce wacce ba ta da steady na farashi gaskiya, domin su yanayinsu, yawansu shine araharsu, ƙarancinsu shine tsadarsu. Yanzu kama a yau, a jiya an sai da tumatir 40,000, 50, 45 har 35.
Amma yau ana iya samun tumatir 30,000, 28,000 har 25,000, sakamakon ya zo da yawa. Yanayin kasuwanmu kenan. Yawwa. Hanyoyi da yawa. Kamar dukkan manya-manyan hotel ɗin da ke Abuja da gidajen abinci da suke Abuja, majorityn su ma ba zuwa kasuwan nan suke ba. Da yawansu suna da kwastomomi, illa sai dai su kira waya: "Muna son kwandon tumatir kaza, kwandon dankalin Turawa, Irish potato kaza, muna son buhun albasa kaza, muna son buhun tarugu kaza, muna son na shambo, muna son na tattasai." Dai wannan in sun kira waya, to ana kai masu duk inda suke, saboda kowanne yana da kwastoman shi. Su kuma masu kawo kaya, yanzu zancen da ake yi, tumatirin Kamar muke amfani da shi, daga Kamar ake kawo shi. Kusan kullum ne an sauke tumatirin Kamar a kasuwan nan. Nan gaba kaɗan za a dawo da tumatirin Ghana. Idan na Ghana ya faɗa, za a dawo da tumatirin Nijar. Duka muna amfani da shi nan, muna kuma supplying shi a hannun abokanan kasuwancinmu. Mai ci kaɗan ma kai, in tumatirin 500 kake so ko tarugu, ka shigo kasuwan nan za ka samu. In kuma dealer ne, akwai motoci da suke zuwa daga Benin, Onitsha, Port Harcourt, Ado Ekiti, Akure, Lagos, Ibadan, Enugu, zuwa su dai sauran birane da suke outside dinmu, suna zuwa sai kaya a nan su loda su tafi.